Wani matashi da aka ga hotonsa yana riƙe da bindiga, an bayyana shi a matsayin Duna Sani, babban kwamandan Bello Turji. Ana zargin Duna Sani da kisan mutane da dama da yanke kawunan mata da cin zarafin bayin Allah da sauran munanan laifuka. Sannan Turji ya yi iƙirarin cewa Duna Sani ba zai shafe kwanaki 3 ba ba tare da ya kashe wani mutum ba, lamarin da ya tada hankula. Wani mutum da aka hango a wani hoto da ya yaɗu sosai yana riƙe da bindiga an bayyana shi a matsayin Duna Sani. Rahoton Zagazola Makama ya ce Duna na da ɗaya daga cikin manyan kwamandojin fitaccen ɗan bindiga Bello Turji. Sannan wannan bayanan na fitowa ne bayan Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya tabbatar da cewa sun tattauna da Turji a dajin jihar Zamfara. Malamin ya ce sanadin tattaunawarsu har ɗan bindigar ya saki wasu daga cikin mutanen da ya yi garkuwa da su da kuma ya ajiye wasu makamai. Sannan kuma maganganun malamai sun bar baya da ƙura, yayin da wasu ke kushe maganar sulhu saboda yawan al'umma da ke rasa rayukansu kan ta'addanci a kullum. Daga cikin waɗanda ke ƙalubalantar matakin har da takwarorinsa malaman Musulunci da suke ganin hakan kuskure ne. A martanin Sheikh Ishaq Adam Ishaq ya yi watsi da ra'ayin tattaunawar sulhu da 'yan bindiga, yana mai cewa Musulunci ya umarci a yaƙe su. Sannan malamin ya bayyana cewa addini da dokar ƙasa duk sun amince a kashe su ko a hukunta su matuƙar suna ci gaba da ɓarna. Sannan ya ƙalubalanci masu cewa 'yan bindiga sun fi ƙarfin jami'an tsaro, yana mai jaddada cewa gwamnati na da ikon kawo ƙarshen su. An bayyana Duna Sani a matsayin ɗaya daga cikin mafi hatsari a rundunar Turji, wanda kuma yana ji da shi. Sannan ana zargin sa da kashe mutane marasa adadi, yanke kan mata da aikata munanan laifuka da cin zarafin mata a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Turji da kansa ya ce a cikin wani faifan sauti da cewa Duna Sani ba zai iya shafe kwanaki 3 ba tare da ya kashe wani mutum ba. Sannan ana ta kiraye-kiraye inda mutane da dama ke buƙatar a kawo ƙarshen Duna Sani da Bello Turji da makamantansu da suka daɗe suna addabar al'umma a yankin. Sannan mun ba ku labarin cewa sakin mutane 32 da Bello Turji ya yi ya janyo maganganu, yayin da wasu ke ganin hakan tamkar dawowa da tsohon kuskure ne.